Abun nan mahaukaciya kawai.
Gaskiya ne. Ai shi yasa na hanga na hango. Naga ta yi ruwan garori, shi yasa kawai na ce ai mu je mu wanki 'yar banza.
Ni fa gaba ɗaya ma ban taɓa ganin mahaukaciyar mai abinci irin wannan matar ba. Ya za a yi wannan yarinya ke daga zangara ce ki je ki samu ruwa kawai ki kama ki tafi sabgaki. Haba. Amma fa ba nan take ba, an buddan ne godari kai.
Ina jin ka, me ya faru?
Kaga wannan mai garin gaba ɗaya ya sa mana ido. Me muke yi? Ina muka yi?
Ba barayi ba ne.
Baki ne.
Wallahi Allah ne. Dan manzon Allah ne. Wallahi Allah ne. Dan manzon Allah ne muka yi muku.
Addabi kowa gun kowa kuna da ƙorafi.
Mai gari, jiya da daddare mun koro ɓarawo. Mun biyo shi shiga rumfa ta 'yan kasuwa. Ina shiga rumfan nan durƙusa, kafin mu ƙara so ya fita da gudu.
Kawai kawai ta dame mu. Gaba ɗaya ka rasa me yake maka daɗi. Mun saki reshe mun gama ganye. Kawai ni ka nema mana mafita. Gaba ɗaya cikin mutum sai kirin ciro mun Gombe yake yi.
Ai yanzu za mu mafi mafita guda ɗaya ce kawai. Akwai wata mai abinci da na gani. Da za ana mu je wajen ta mu cika cikin mu sannan mu wanke ta.
A wai da ka san da abinci amma ka bar mu a haka? Har da rigima ciki ƙara ta waje. Billahi la ilaha illa huwa, da rigima ciki ƙara ta waje kawai mu tafi.
To gaskiya ne, ai ba za mu
Turƙashi sawun giwa ya take na raƙumi, Hannafi ya addabi birni. Rabe ya addabi ƙauye.
Yawwa, wa na kama?
Ƙawata, waye wannan?
A yanka ɗan akuya a sa mun raba ki ce mun bakin uwa?
Kauce don Allah ka ba mu hanya mu wuce.
Na rantse ba zan ƙyale shi ba akan ki. Ki nuna mun shi, sai dai uwarsa ta nemi gawarsa garin nema.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
Wannan baraba ɗan gidan Ayuba? Shine mana.
Shi ne yalla bai.
Ina abinci na?
Ban girka ba, ko za ka dake ni ne?
Latana!
Lakira ya kusa ɗaukan baƙo, zan iya kashe kowa.
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi ɗan Gwalgwaro.
Kai! Wannan ba ɗayan nan da nake nema ba ne? Mai gida shine. Wallahi yau sai na kashe ka. In ga wanda ya tsaya ba. Na ran kai, ku shi, ku kawo mishi ba. Kai!
Ɗaukan nauyi Jilani Abdurrashid GL. Ba da umarni Musa ɗan Azumi ba.
Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma gamu da celebrity jarumi wanda duniya ta sani. Mun yi hira da shi yau a tashar DZ Hausa TV. Har gida muka biyo shi don muna buƙatar hirarsa.
Mun zo ya daɗa mana suna ba.
Eh. Mun zo zai daɗa mana suna.
Ai ku kun ƙara min suna kowa, Allah ya muku albarka da kutuma durin ku.
To mun gode masoya, yau misalin ƙarfe 8 ɗin yau na dare za mu saki hirar nan.
Yawwa masoya, to sannan ga ni kuma ina miƙo gaisuwa ga mutane na sun kawo min ziyara kafa da kafa.
Gaskiya
domin su ga sele ido da ido, ganin annabin tsohuwa ƙuru-ƙuru.
Gashi ko mun gani.
Ka san celebrity, ka je gida ka ji matarka tana "I love you."
Biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Ibro. Ina nan dai ina daɗa zuwan muku da wani shiri namu ƙayatacce mai suna Adababbu. Don haka ku neme mu a tasha tamu mai suna Adababbu Hausa TV. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa. Kalle yadda ake wajiga maza a cikin wannan shiri namu. Eh, za mu fara saka muku shi in Allah ya yarda nan da 1 ga watan 9 2021 insha Allah. Kar ki sake, kar ka sake a baku labari. Ku garzaya ku je ku ga yadda ake jijjiga maza, ake wajiga maza a cikin wannan shiri namu. Na gode, na gode. Ina muku fatan alkhairi jama'a. Ina gaya muku ba, tunda kuka ji an ce Adababbu, to kuma kun san tsiya za a yi, kun san takura za a yi, kuma ni ne nan.
Ni da Ahmad, ehe, ni da DZ ba, DZ Hausa TV, ni da shi ne a Adababbun. Kaga ka adaba za a yi, za mu wajiga maza, za mu jiga ta maza. Ni dai ina gaya muku, kar ki sake, kar ka sake a baka labari, kawai ka je ka nema ka ga yadda ake wajiga maza a wannan fim namu mai suna Adababbu. Sannan kuma za mu sake shi 1 ga watan 1 ga watan 9, 1 ga watan 9 2021 insha Allah. Ina muku godiya, ina muku fatan alkhairi. Adababbu Hausa TV, farin cikin al'umma ke. Ina muku fatan alkhairi.